Matashiya, shin ka fahimta? So nake yi ka gane, dukan mu ɗaliban ilimi ne, dukan mu ya kamata mu san me yasa hakan yake faruwa, dukan mu ya kamata mu san me yasa abubuwan nan suke wakana a duniya. To tunda ba za a yi amfani da dalar America a harkan kasuwanci ba, so bari ta raunata harkan kasuwanci. Me ake tunani za a kai shi kasuwa da ake rububi ba mai ba? In a very not short period of time, yanzu ka duba ma just of recent, za ka ga mashina waɗanda electric motorcycles sun fara yawa, mashina masu amfani da solar sun fara yawa. Yanzu ya kasance za ka samu gidan moto wanda yake da ƙarfin tattalin arziki yana da charge plan na mota. I think in ban manta ba, kamar irin KV Lamas Motors and Companies suna nan suna da plan ɗinsu da za ka je kai cajin motarka ka tashi ka tafi a Abuja. Suna nan suna da shi. Motocin electric vehicle sun fara yawa. To za su bazo su a duniya fa. Shi yasa in ka kalla za ka ga wannan create of new modern cities ɗin da ake yi a duniya, za ka ga is a plan da aka fara yi wanda America ta regionalizing. Saudiya ta ware almost 400 billion US dollars za ta buɗe wannan city ɗinta da yake Jidda na new modern city. Akon ya buɗe nashi, yana tunani yana gina nashi, ina ga tsakanin ko Senegal ne ko ina ne. Japan suna nan suna gina nasu, Dubai suna nan suna gina nasu. Duk wani abu mai hayaki, in dai yana da hayaki, is a digital city. In dai abin yana da hayaki, wannan abun ba zai yi amfani a wannan jihar ba ko wannan yankin. Suna kiran shi digital modern cities na duniya, waɗanda ake so a gina a gama gini su daga nan zuwa 2030. Motoci da za a yi amfani da su a gurin da electric motors. Kuɗi da kake tunani za ka yi amfani da shi a gurin ba kuɗin takarda, is a digital means of payment. Wutar lantarki da kake tunani za ka yi amfani da shi a gurin gabaki ɗaya, gas planting ɗin wutar lantarki da aka yi zan solar system inverter. Ya kasance ba za a yi amfani da anything hydroelectricity ba. Amma what is our way forward? Sai kuma ya kasance suna so su rage ƙarfin ma'aikata a duniya in wane gefe? Artificial intelligence. Shi sa suke ta ƙera artificial intelligence, saboda su ne za su zo su yi musu yaƙin wannan karya dalan da aka yi. So dole ne za ka yi demanding ɗin waɗannan abubuwan a tattare da su, saboda they should have what? Money. Duk waɗanda suke kira artificial intelligence har yanzu ba wanda suka iya designing ɗin shi ka gan shi just like human kamar America. Under wani company? Elon Musk. An kera maka mace, an kera maka namiji, zaka gan shi fully very beautiful. Sannan macen za ta iya dafa maka abinci, so whatever da kake so ka ci. Sannan tana da life cycle na period time ɗinta, kamar yadda mata suke menstruational period. Amma menstruational period ɗin wannan robot ɗin yana ɗaukan ta ne akan 30 days, in cajin ta ya ƙare kai plugging ɗinta a charger for 3 days. So much of menstruational cycles ɗin da yake taking off ga 'ya'ya mata as their nature, wata kwana 4, wata kwana 5. To sai suka yi cycles ɗin idea on wannan. Sannan tana da blood, irin kamar misali zaka sa mata, let's say kana so maybe ka sa mata security, za ka iya amfani with your blood group kamar yadda kake amfani da thumbprint. Sannan za ta dafa maka abinci, za ta yi maka shara, za ka ɗauke ta as a housewife. Sannan an ƙera ta yadda ka ga mace sak. Ta ina? Ta har gefen da you can even try to have sex with her. Is a robot. So me suke so su nuna a duniya? Suna so su nuna ma duniya they are ready and they can do whatsoever they want to do. Kawai abinda ba su da ilimi a kai, inda Allah bai ba su ilimi ba rai. So matashiyar da nake so na yi maka a nan, they are ready can Su sun shirya because they have seen the world and they know what is going on. Sun san me zai zo musu, is going to be backlash to them. But sai suka tsaya tun wancan shekarun suna shirye-shirye akan ta ina za su iya tare zafin in ya iso gare su. To yanzu zafin da yake iso gare su, su kuma sai suke shimfiɗa wata sabuwar al'amari a duniya. Suna so su juya akalan kuɗi, sun ɗauko gaba. Suna so su juya akalan kasuwanci, sun ɗauko gaba. Suna so su juya akalan mu'amala, sun ɗauko gaba. Suna so su juya akalan ƙere-ƙere, sun ɗauko gaba. Sannan suna so su juya akalan shugabanci na duniya, to sun ɗauko gaba. To amma kuma menene gabar da za su ƙara ɗauka da ake tunani za a iya cire ko a yanke ƙafafun America so easy? Wato ka sauya akalan kuɗi ya zama ya karɓe a duniya abu ne wanda yake da matuƙar wahalan gaske. Shi yasa Pi Network suka riƙe shi tsawon shekara 5 ana tishi. Na faɗa maka haka. Amma ina so ka fahimta ne saboda ina so in maka matashiyar ta inda za ka gane. Abin da nake so na nunar maka, duk wannan abin da ake na economic conflict, na cikin rikicin kuɗi, ka gaya min Afirka guda ɗaya da ta shirya akan ta ina za ta iya developing, take da target. Me ta shirya mawa? Abin da kawai Najeriya ta iya implementing shine kawai ta canza national anthem. Me za ta maka? Har yanzu we are undeveloped. Dalili, ba mu wuce tun da aka ba mu yancin kai, we are still fighting on three things: wutar lantarki, ayyukan yi, ruwan sha. Sai aka ba mu shugabannin da suke da tribalism ya kasance is their food to eat. In aka ba ɗan arewa, ɗan kudu ya ce bai iya ba. In aka ba ɗan kudu, ɗan arewa ya ce bai iya ba. In aka ba inyamuri, Bayarabe ya ce bai iya ba. In aka ba Bayarabe, Bahaushe ya ce bai iya ba. There is no nation single-handedly can develop and move forward with this kind of rubbish idea. Babu watannan ƙasan, because dole ne a samu different yare, dole ne a samu different idea, dole. But what and why and where are we moving? We knew that Nigerian is one. Why can't we be united to be one? A ciyar da ƙasan gaba, a aje any other differences. Wani wancan, Najeriya ba za ta taɓa dawowa ta ci gaba ba with all this kind of trash strategies and with all this kind of mild thinking. And much of our leaders did not understand what abin da yake mind ɗin leader mu. Wallahi kawai ba abin da yake zukatansu illa su sama kuɗi rikici, su kwashe kuɗin. Abin da yake bani mamaki, in ka duba za ka ga yadda ake ɗiban kuɗi, tamkar mahaukaci ne yake tsintar leda a bakin titi yau da gobe, yau da gobe. A matsayinka na mai hankali, me zai yi da ledan? Ƙarshe zuwa yake yi ya tara ta, ba ta da amfani a tattare da shi. So haka waɗannan manyan suke ɗiban kuɗin da bai da amfani a tattare. Su ba su bari talakawan ƙasar sun samu relief ba, su ba su bari an gina makarantu ba, su ba su bari an gina asibitoci ba, su ba su bari an yi kaza ba. Sai su kwashe kuɗin. Matarka na da ciki, za ta yi awo, a America take zuwa ta yi awo duk ƙarshen wata ko duk bayan 2 months. A can za a je a haifi ɗanka, a can za ka tura shi yi karatu, saboda kai karatun da kai a nan lokacin da aka baka karatun kyauta ba mai kyau ba ne. Shi yasa na faɗa mana wani magana kwanaki, nake cewa an zo da ilimi, ina so in maka matashiya. An zo da ilimi na boko, aka nemi sarakuna da masu faɗa a ji su sa 'ya'yansu, suka ɓoye 'ya'yansu, sai suka dinga tura yaran bayi. Yau ga yaran bayi sun kasance su suke riƙe da ƙasan. Yau yaran bayi ne gwamnoni, yau yaran bayi ne kaza. Da suka fahimci akwai ilimi sannan akwai arziki a cikin karatun boko, sai suka tura 'ya'yansu, sai suka buɗe private school, sai suka cusa ma ilimi tsada. Kuma ba wata ƙasa da ake ba da ilimi da tsada, saboda in mutanen ƙasar suka zama jahilai, ƙasar rushewa take yi. So amma yanzu ka duba yadda muka zama ba mu da ilimin. Ka duba yadda suke amfani da ƙwaƙwalwarmu suke rusa mu, saboda suna da target a kanmu. Mafi yawancinsu Matashiyar da nake so na ma, kana tunanin ba su da yanda za a yi su yi ne ƙarfin tattalin arzikin Najeriya ya dawo? Wallahi suna da yanda za su yi. Amma duk lokacin da dala take raɓanya, riban su ne. Sun maki dala tun tana 300, 450, sun jibge. Su ne za su bari economic ɗin ya gyaru, kuɗin nasu ya karye? A labari kake yi. So baka fahimci suwaye kake tare da su bane har kake mallakan abin da zai juya akalan kuɗi. Kake karɓan shi a 400, kake karɓan 400 ka bada, kake karɓan 500 ka bayar. Ya kamata ka sama kanka. So bari ka ji matsaltsalin da suka kunno, amma kuma sai ake nema a yi wata matashiya ta can gefe. In ka kalli Pi Network yanzu a matsayinka na mai hankali, tintini fiye da shekara 2 GCV, GCV, yan uwa mu zauna mu folding GCV ɗin nan, mun yi folding hannu muna jira GCV ya zo ya tabbata mu fi kowa dariya. Kuma we fail to participate in the GCV ko da is an awareness ne. Yanzu don girman Allah ka shiga, menene yake faruwa a magana GCV? Ya ƙarƙafa ko wasa ne? Kuma wallahi da G7 Allah muke roƙo ya tabbatar da shi, duk sai mun fi kowa murmushi da dariya. Za a yi dariyan da ba a taɓa yi ba. Amma har yanzu most of mutanenmu suna da tunanin cashless, sorry, cash mentality, to cash out mentality, which is not good. Kuɗin nan in kana so ya zagaye lungu da saƙo kamar yadda suke da plan da suke creating on economics background, suna so ya shiga lungu da saƙo ne. In ya zo da GCV da daraja, shine zai zagaye ko ina. Da ɗan ƙaramin transaction ɗinka you can make something huge in life. But amma we are waiting for Pi to be launched on Binance. Bayan ana so mu amfani da shi ne on goods and services, za a yanke maka akaifa, za a yi maka kaza, za a yi maka kaza, ya ɗan haɗiye mana wannan rikicin da kuɗi ya jefa mu a ciki na tsadar rayuwa, kuma ya ɗan haɗiye inflation ɗin nan, sannan ya kasance ya sakan mana mara on stagnations. But people didn't understand the target and plans da ake yi ma Pi Network. So amma BRICS nations, bari ka ji BRICS su kuma me suke faruwa a ciki, wani abu ne yake zo musu tukuru yake so ya ba su ƙarfin gwiwa. BRICS nation, over $70 billion in trade will no longer be settled in US dollar. Aƙalla dala biliyan 70 da za a yi mu'amalanci kasuwanci da shi ba za a mu'amalanci shi da kuɗin America ba. As the BRICS Economic Alliance continues to implement its own de-dollarization effort. Kamar yadda haɗin gwiwan ƙasashen da suka zo na harkar economic na ƙasashe suke so su ƙi mu'amalanta kuɗin America ta yadda ba za su yi amfani da kuɗin ba. More than 70 billion in trade will no longer be settled in US dollar. Aƙalla sama da biliyan 70 na dala ba za a yi amfani da shi wa ɗan harkan kasuwanci ba. Indeed, the bloc is set to implement a landmark trade agreement. Hakan ya tabbatar musu da za su samu haɗin gwiwan yarda wajen yarjejeniyar yin hakan. Specifically, they will seek to decrease reliance on greenback in the unilateral trade. Kuma ta hakan ne zai ba su damar su aiwatar da tafiyar yarjejeniyansu akan harkan cinikayya. The agreement will see the BRICS alliance completely ditch the US dollars. Yanayin yarjejeniyan zai nunar ma da BRICS cewa sun tabbatar da sun yada ƙwallon mangwaro, sun huta da ƙuda, shine dalar America. As trade currently, kamar yadda ake mu'amalantar kuɗin na dala. Alternatively, they will rely on local currency. Alternatively, za su samu alternative, za su samu sauƙin mu'amala ta gefen da za su daina yarda da kuɗin America, sannan kuma za su mu'amalanci local currency settlement to fuel a greater Shift to global finance. Za su mu'amalanci wani kuɗin da bai kai na America ba, ta inda za su backing ɗin shi ƙarfi ta gefen da zai samu karɓuwa na global alliance na kuɗi a duniya. Not only will this new change affect all nine alliance members, hakan zai ba su dama ya karɓu ta gefar da ya kasance sun samu ƙasashe guda tara waɗanda suke so su shiga, but six additional countries as well. Sannan akwai kuma wasu ƙasashe guda shida da suke ta yunƙurin faɗowa. Massive effect on US dollar prevalence. Massive, duk abin da ka ji an ce kalmar massive da Turanci, irin abin da yake da yawa, irin yake tunkuru. Effect, kalmar effect, matsala da yake kan mene? Dalar America. In ka ga an sa prevalence, abin da ya kasance fact, gaskiyan kenan. Prevalence yana ɗaukan fact akan wani abu, you understand, with a dominance, shine prevalence. The last several years have seen a notable transformation in global finance specifically. Bayan shekarun baya da suka gabata, an samu notable transformation, an samu yanayin ci gaba ta gefen inda ake mu'amalantar global finance, specifically akan harkan tafiyan BRICS. Geopolitics have targeted Western dominance in the sectors. Akwai yankunan da suka samu haɗakar tafiyan yadda suka cinye dominance, Western dominance, kamar yadda suka cinye abubuwan da suka mu'amalanci kuɗin ta wannan gefen. That the tax has been led by the BRICS collective. Wannan tax ɗin ya samo asali ne akan haɗuwan kan da su BRICS ɗin suka yi. Ta wane gefe? Collective, their de-dollarization effort have grown since the bloc most recent expansion in 2023. Hakan ya ba su haɗin gwiwar ƙarfi sosai ta inda suka samu ƙarfin haɗuwar sauran ƙasashe ta yadda za su daina mu'amalantar dala. Ya samu karɓuwa kuma yana girma tukuru tun a shekarar da ta gabata, shekara ta 2023. However, those efforts that are set to magnify this year. Wasu kuma sababbin mataki da za su ɗauka zai fara karɓuwa da aiwatuwa ne wannan shekarar. A new trade agreement with the BRICS alliance will see 70 billion in trade no longer be settled in US dollar. Hakan ba zai sa su mu'amalance shi da kuɗin dalar America ba, kuma za su yi harkan kasuwanci da akalla ya kai dala dubu miliyan, sorry, dala biliyan 70. Shows that the Kazakhstan trade with the BRICS collective reached the figure last year. Hakan ya kasance Kazakhstan ta inda suke gefen mu'amalancin kasuwanci za su yi mu'amala da wannan local currency din. Now those settlement will all be done in local currency. Waɗannan abubuwan zai kasance za a yi amfani da shi ne akan kuɗaɗen da yake yankuna da yankuna. Local currency, mu ɗauki kaman kuɗin Najeriya, we can call it a local currency. Abin da yasa ake kallon kuɗin America hard currency, kuɗi ne wanda ya kasance ya yi dominating duniya kuma yana da ƙarfin gaske. So duk kuɗin da ya kasance yana bayan dalar America, za ka ga ana mu'amalanta shi da local currency. Kazakhstan was one of the countries that signed the BRICS trade agreement. Kazakhstan suna ɗaya daga cikin ƙasar da suka yi signing agreement da BRICS akan harkan kasuwanci. Subsequently, their trade with the bloc, which grew 55% in 2023. Kuma trade ɗinsu da suka fara har ya samu karɓuwan girma da ya kai akalla 55%. Is set to no longer rely on the greenback. Hakan ya tabbatar da ba za su ƙara mu'amalancan kuɗin America ba. Additionally, its literally trade dealing are only set to increase over the course of 2024. Hakan tafiyar da ake na ƙin amfani da dalar America Ya samu karɓuwa tuƙurin gaske ta inda zai yi tafiya mai ƙarfi daga nan zuwa wannan shekarar da muke ciki. Matashiya. So wannan abin da na gama faɗa maka, za su yi trading ne da BRICS. So amma bari ka ji, shi kuma wannan abin da kake so ka ake so ka mu'amalance shi na Pi da muka dinga tishi na tsawon shekara 5, ba a da buƙatan ya zama asset ne a duniya kwata-kwata. Abin da ake da buƙata ya zama kuɗi. Shi yasa ake so ya shiga lungu da saƙo. Amma daga ina suka bugo shi? Daga America. Shi ne zai kasance ya yi replacing dollar fa. Kuma shi yasa suke so ya zo da tsada. Yanzu abin da nake so ka fahimta, wai shin ka san cewa kuɗin da BRICS Nation suke ƙirƙira duk guda ɗaya yana matsayin dala 55 ne? Sai ya zama dala 55 ne zai iya haɗiye dalar America ai. Sai ya yi wannan tsadan. So in yi wannan tsadan, shin America yanzu in tana da buƙatan ta siya kaya sai ta canji irin wannan kuɗin ne? Sannan kuma sai ta ba da dalanta times nawa kenan? Dalan America fa 55 shine matsayin $1 na BRICS da za su yi amfani da shi. Each BRICS dollar is equivalent to $55 na America. To bari in koma da kai baya. Sai aka ce to sun san da haka fa, kamar yadda nake faɗa muku matashiya ne, sun san da haka. To sai kuma Pi Network ɗin da suke so ya zo ya shiga lungu da saƙo a duniya sai ya zo maka a dala 10. Har in BRICS Nation suna tunanin za su yi amfani da blocks money ɗinsu on settlement payment in their own cycle of a country that is going to be huge as $55. Why do you think Pi Network zai zo maka a dala 10? Shi yasa shi ma da ya tashi, Dr. Nicholas ɗin, sai aka ba shi satan ansa. Sai aka ce to ya faɗi farashin Pi as an enclosed mainnet ta inda za a iya mu'amala da shi. Sai ya mana turin je ka mutu. Sai ya ce Pi is what and what pioneers make it what. Pi yana da daraja har in kun ɗauke shi mai daraja. Pioneers are the one to decide what price are they going to use on their Pi. But remember, Pi is what and what pioneers make it what. Sai suka turo wacce za ta yi musu faɗa da wannan abin a duniya. Abin bai baka mamaki a ce gabaki ɗaya global dominance na duniya, mafi yawancin ambassadors na Pi na duniya sun yarda sun aminta akan tafiyan GCV, kuma shi ne muke tunani a'a ya zo mana a dala 5 ko 10, bayan da za a yi Pi ya zo da wannan daraja. To su kuma BRICS Nation da suka zo da kuɗinsu da zai zo a dala 55 tashin farko, kuma me ya faru? Ya aka yi za su same wannan daraja? Bai da dominance collectivity fa kamar yadda Pi yake da shi, bai da dominance usage kamar yadda Pi yake da shi, kuma bai da dominant acceptability kamar yadda Pi yake da shi. But amma kaga farashin da suke so ya zo da shi, amma kana expecting Pi ya zo maka da ƙaramin farashi. Har in BRICS Nation sun yadda cewa kuɗinsu zai zo a dala 55, duk guda ɗaya na matsayin dalar America 55, kuma zai dinga tashi ne with time, saboda mutanen da suke adopting suna joining BRICS Nation suna demanding kuɗin don su yi harkan kasuwanci, zai dinga ƙara hawa yana tsada a duniya. Kafin ka ankara za ka yi tsintan shi a kuɗin da zai zo yawa. To so suke yi su kuma Pi Network ya haɗiye dukkan wani kuɗi. Shi yasa ake so ya zo da GCV. In ya haɗiye dukkan wani kuɗi kuma ya za a yi? Ana wata ga wata kenan. So menene tunaninka, hankalinka da zai baka? Yana da kyau ka tsaya ka natsu tsaf, ka samu matashiya ko matashi, sai ka tada kanka saboda kada wuyanka ya ƙage wajen bacci. Yana da kyau ka fahimci cewa duniya tana nan tana shirya wasu abubuwa ne ta kowane irin gefe. So kai kuma ta ina kake so ka shirya abubuwan da za su zo kai ma ta kowane irin gefe? Kar ka yi wasa da abin da kake da shi. Shi sa ne mana wannan Gajeren lakcan mai taken matashiya. Ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya.